Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Soyayyar Bestina akwai shiga rai don irin maza masu nacin soyayya ne, kullum sai ya zo gidanmu, kuma a rana ban san adadin wayan da muke yi ba. Har Ummi mita take yi wai duk kuɗin shi a kiran waya zai ƙare, amma mu dai kaman zuga mu ma ake yi. Wannan satin ne Yaya Kamal zai zo, kuma a lokacin su Adda Hafsat suka yi ta zuga Momi akan sai ya je Alƙaleri wurin Fauzi. Bayan sallan isha'i ne Besti ya zo, kuma a ranar Ummi ta ce ya shiga ya gaida Momi don kullum sai ta yi mitan baya shigowa a haɗa zumunci. Don ainihin 'yar gidanta ce dama. Haka na raka Besti gidan, ya tsaya a waje kafin na sanarwa Momi ya zo. Faɗa Momi ta fara min akan me yasa na bar shi a waje, maza na tashi ta ce na shigo. Besti ce ta wuce da sauri ta yi waje, tare suka shigo ita da Besti. Bayan sun gaisa ne Momi take tambayan shi mutanen gida da kuma na Maiduguri. Cikin sakin jiki kamar dan gidan yake mata bayanin suna lafiya. Ni dai sai kunya nake ji, amma shi kan ko a jikin shi sai wani hiransu take yi shi da Besti da Sa'adda kamar sun daɗe da sanin shi. Gaban shi kuma kek ne da Maltina wanda Besti ta kawo mishi, yana ci ana hira kamar yana falon gidansu. Ni dai babu abin da nake iya cewa, Momi abin nema ya samu, sai labari kawai ake yi. Sai jin buɗe kofan kawai na ji an yi ɗauke da sallama a hankali. Gabana sai da na ji ya faɗi don jin muryar Yaya Kamal. A hankali ya shigo, kai tsaye gefen momin shi je ya zauna. Hankalinta ne ya dawo kan shi, tana kallon shi da murmushi ta ce, "My dear, ga Baba Gana wanda zai auri sistan Karya." Jiyawa ya dube ni, fuskar shi kamar an mishi albishir da mutuwarsa ta zo. Gabana ne kawai na ji ya sake faɗuwa. Da sauri na kalli Anti Nice da take shirin guduwa a falon, ina jin kamar ni ma na rufa mata baya. Shi ko Beauty sai kallon sa yake yi, fuskar shi ɗauke da murmushi. Shiru Yaya Kamar yayi yana duba wayan shi kamar bai ji mai Momi ta ce ba. Besti da fuskar shi ɗauke da murmushi ya dubi Kamal ya ce, "Aboki na, barka da yau," tare da miƙa mishi hannu domin su gaisa. Tashi Yaya Kamal yayi kamar bai gan shi ba, yayi hanyar kicin. Dukan mu sai da muka ji kamar mu nutse a ƙasa. Abin mamaki, sai Besti ya dubi Adda Umaima, still fuskan shi ɗauke da murmushi ce, "Adda, ina ga wani a waje ya bata wa aboki na rai ne, don mu ma muna da irin shi a gidanmu," ya faɗa yana dariya. Mami ce ta fara dariyan yaƙi ta ce, "Shi ai haka yake, wai idan ran shi ya ɓaci sai ya ƙi kulawa mu. Yanzu haka shi da wacce zai aura ce haka yake, duk ranar da ta bata mishi rai sai ya ɗaukawa shi kaɗai mata suke yi, gashi yana son ta kaman babu gobe," ta faɗa tana kallon hanyar kicin ɗin tana dariya. Gaba ɗayan mu mun gane Momi ta yi haka ne don kada Bisti ya ɗauka da wani abu, ko ya gane ko bai gane ba sai cewa yi, "Momi, ai haka babban yayan mu yake, idan wani ya bata mishi to duk gidan ya shafe su har abokan shi," ya faɗa yana dariya. Daidai lokacin Yaya Kamal ya fito a kicin, hannun shi riƙe da kwaf ɗin tea, bai kalli kowa ba ya hanyar waje. Babu ya a wurin Allah. Ya Momi da Adda Umaima suka dawo a Dubai wurin sayayyar kayan ɗakin sa Adda Umaima. Bauchi suka taho, saboda haka ranan amma kamar za mu lashe shi daga na gudu da shi gidanmu can zaka ga Besti ta zo, hankali na na tafiya wani wuri za ta ɗauke shi ta yi gida. Haka ni ma zan bi ta na mata masifa sannan na ɗauko shi na dawo. Ummi sai masifa take mana akan muna wahalar da shi. Ita kam Adda Homi da Momi ko su kula mu, sai aikin ware kayan suke yi, wanda anti matan safe suka zo ita da sista Momi suke taya su. Lokacin bikin saura 3 weeks, Adda Hafsa da Adda Umaima ba su wani zama a gida ba, kullum sai sun fita. Wannan karan mu ma za mu haɗa musu ƙauye. Ni Fatima Badariya kullum mamakin soyayyar Besti da Hamma Haidar nake yi. Yau ma shi ne ya zo ya kai mu gidan ƙawayenmu da muke kai musu aibi da kuma ashobi. Har gidan Aisha Trouble ya kai mu, wacce take unguwar Railway, Bauchi. Last month aka yi bikin Trouble, wato muna gama school da 3 weeks. Ranar Monday da muka shiga weekend din bikin Sa'ad da Hamma ya kawo mana wasu arnukan material kowa ɗaɗɗaya da kuma lace wanda aka mana da mai masifar kyau. Gashi Momi ta mana ɗinkuna kaman babu gobe. Shi ma ganin haka Hamma Wale sai saya mana wasu takalma da jakunkuna, kowannen mu kala ɗaɗɗaya, a kowanne ya kai 15K a wurin Momi ya saya. Weekend ɗin da za a fara bikin kuma Besti ya samu appointment letter ɗin shi a inda ya yi interview, wato Port Authority branch ɗinsa da ke Lagos. Saboda haka ranar Saturday ya zo ya mana sallama. Duk sai na ji babu daɗi don za a yi bikin baya nan. Da zai tafi ya bani mint na 50K, ya ce mu yi haƙuri babu yawa. Na ba Besti 20K, na ɗauki 30K na liƙe wa amare. Kamar zan yi kuka na raka shi jikin motan shi ya tafi. Haka aka fara hidiman biki, domin hadda na kalilan Alƙaleri za a yi. Saboda haka sai suka haɗa biyu ɗin su wuri ɗaya. Ranar Wednesday muka yi ƙauye da.
A haraban gidan su Besti kuma abin ya kayatar, don har mai kiɗan ƙwarya Anti Ladidi matar Maya na Bauchi ta ɗauko mana daga Alƙaleri. Kun san Anti Ladidi da duk hidima, gashi bikin yar gaban goshinta wato Hakila, kuma dama su familin su idan ka gansu da cousin ɗinsu kamar ciki ɗaya suka fito. Domin ita Anti Ladidin ta yi insisting a yan duka programs ɗin tare a Bauchin saboda zai fi musu sauƙi. Ranar Tuesday kuma aka yi dinner a Zaranda. Muna shiga hall ɗin na riƙe hannun Besti na ce, "Gaskiya Anti Ladidi ta yi ƙoƙari. Besti, ki ga yadda wurin nan ya kayatu kamar ba Bauchi ba." Murmushi Besti ta yi tana kaɗa kanta, ba ta son yin magana saboda yadda Hamma Haidar ya yi kane kane a gefenta. Seat wuri ɗaya Hamma ya kai ta suka zauna, ni da Fauzi sai gulmansa muke ta yi. Sannan na riko hannun Fauzi na ce, "Gara su zo mu je mu sama wa friends ɗin mu wurin zama, ga can Trouble da su Indo Umar." Su na nuna wa su Trouble suka zauna, tana ta mana iya shege, wai yara kuna so ku falle ku iso mu ko? To in dai yaran Nobel kuke ma zari zai same ku har ya iske ku. Dan na ga waccan zabiyar sai wani rangwada take a gaban wancan zabgegen. To ki mata albishir da za ta yi bayani idan ta ji shi a tsakar kanta. Riko hannun Fauzi na yi na jata da sauri na ce, "Fauzi, zo mu gudu kada wannan yar barikin ta bata mu." Dariya ta Double ta yi ta ce, "Za ma ki ɗame yarinya mai duma-duma." Duka wurin suka saka dariya, ni ma dariyan ne muka bar su. An yi dinner lafiya an gama lafiya, amare sun yi kyau, mu ma mun sha kyau cikin lace ɗinmu da Hamma ya mana. Ranar Friday aka yi walima a Multipurpose inda muka yi shigan dogayen riguna wanda Momi ta kawo mana daga Dubai. Allah sarki su Adda, tun da gari ya waye suka kasa sukuni, duk inda Adda Hafsa ta yi zaka ga Adda Umaima, kowa ya gansu sai ya tausaya musu da irin sabon da suka yi da juna. Da misalin ƙarfe 10 aka ɗaura auren su, kowa yana ta hada hadan tafiya Kano. Momi ta ce a kira mata Yaya Kamal. Bayan ya zo ne duk muna ɗakin nata, sai ta ce mishi, "Kamal, ka ɗauki Fauzi da Ummi ta yar sista ta, wanda ita ma bai fi da wani maka fita ba, din ita ma SS3 za ta shiga." Ta ce ka tafi Kano da su, ko kuma Nafisa da Riya a nan za ku zauna da Umaima. Babu yadda ya iya, ya ce, "To na ji Momi," sai su shirya da wuri. Sannan ya fita a ɗakin jin cewa mu banda mu zuwa Kano kai Adda Hafsat. Don an ta ce da su Ummi na za su kai ta, sai sauran dangi. Ni dai tsarin ya min, amma Besti ba haka ta so ba. Ta so ta tafi Kano saboda Hamma. Ƙarfe 12 aka fito da Adda Hafsa, Adda Umaima na riƙe da hannunta kuka take yi na daga hankali kamar sun raba kenan. Ita ma Adda Hafsan tana rungume da ita tana kuka. Haka suka shiga ɗakin Momi, dama daga falon Daddy suka fito. Adda Humi da bayan su ita da Anti Ladidi. Ita ma kuka take yi hannunta riƙe da Nabil. A ɗakin Momi dukkan su jikinta suka fada suna kuka. Momi ce take buga bayan su cikin dauriya ta ce, "Haba yan biyan Momi, wace muku wannan ranar kuka za ku yi bayan kun rabu da Momi da Daddy lafiya? Muna farin ciki yau za mu kai ku gidanku lafiya, babu komai, ku yi shiru. Allah ya albarkaci rayuwar auren ku. Allah ya ba ku zuriya masu albarka da biyayya irin ku. Farin ciki na yau na aurar da ku lafiya. Allah ya ƙara haɗa mun kanku yadda kuka taso kaman yan biyu. Yau za su yi nisa da ni." A lokacin Momi ta fara kuka wanda duk ɗakin sai da aka taya ta. Don maganan gaskiya duk yaran Momi babu wanda ta shaƙu da su irin su Adda, don babu inda za ta yi baka gansu gefen ta ba. Abin tausayi ga shi rana ɗaya duk za su bar ta. A haka Daddy ya leko yana ta faɗa su fito da Hafsa kada su yi yamma. Bayan an fita da Hafsa sai mu wanda za mu zauna a Bauchi domin ci gaba da hidiman wuni, domin daga Umaima har Hakila a Bauchi za su zauna. Adda Umi ita ta bi 'yan tafiya Kano, inda Anti Ladidi za ta zauna a nan da mu. Duk da an bar kukan, amma ni har yanzu wani iri nake ji a raina. A haka na fita zuwa gidanmu don na huta. Duk da hutawa nake so na yi, amma zuciyata ta ki hutawa da tunani. A zuciyana ina ayyana yanzu Momi da ke da yara mata har uku amma take cikin damuwa da tafiyan Sa'adda, to Ummi na ita yaya za ta yi idan ni ma na yi auren? Sake juyawa na yi ɗayan hannun, a zuciyata ina jin ba daɗi yadda Yaya Kamal yake yi wa Fauzi, domin gaskiya idan ni ce ita ba zan iya ci gaba da son shi ba. To ni din meye na fa Fauzin da zai so ni sama da ita, bayan ita fara ce ga ta yar uwar shi? Sake juyawa ne gefe ɗaya ina jin babu daɗi a raina saboda yadda take nuna min tana so na. Wayata ce ta ɗauki wani sarewan Indiya mai daɗi, ina murmushin jin daɗi na ɗauki wayan dan na san mai kira. "Hello bestie na," na faɗa ina tashi zaune. Can kasa kasa da murya na ji shi yana ce min, "My dear, ni kan na gaji da rashin ganin ki, ni fa gaskiya zan dawo," ya faɗa da muryar shagwaba. Ina dariyar shi saboda yadda yake ta min shagwaba kamar shi ne macen. Na ce, "Haba bestin beauty, yaya za a yi a ce ka dawo ka bar aikin da nake alfaharin mijina jarumi ne, ya tafi neman halal ɗin da zai riƙe ni? To idan ka ce ka gaji, ni kuma na ce me kenan?" Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba, can kuma sai ya ce, "Beauty na." Sannan ya sake shiru yana sake numfashi kamar ba zai sake cewa komai ba. Can kuma sai na ji ya sake ajiyan zuciya, sannan ya ce, "Beauty, to ni kan a mana auren mana don Allah, ni fa gaskiya ki sani ina takura sosai.
Waya kaina na yi cikin bargo kamar ana gani na, ina ta dariyan shi kasa kasa. Ni wallahi mamakin bestie nake yi na yawan shagwaban shin nan. Beauty, kin yi shiru, idan baki ce komai ba fa zan yi kuka, ya faɗa yana wani irin murya kamar ɗan 5 years. Haƙuri mana bestin Beauty, ka gani ma zaka saka ni kukan kuma babu mai lallashi na dan ummi na ta tafi Kano, na faɗa ni ma da muryan kuka. Haba Beauty, kashe ni zaki ne? Ni kan gaskiya zan kira baba na gaya mishi kai a mana auren. Kin san sun bani gida mai two bedroom, ai ya ishe mu ko. Haka muka yi ta hiran har zuwa bayan sallar la'asar, sannan muka yi sallama na tashi na yi wanka. Tunda na shiga haraban gidan na haɗu da bestie za ta zo nema na. Harara na take ta yi tana cewa, ke wai ina kika je ina ta neman ki? Kin san kuma za mu je gidan Hakila ko? Hararanta na yi na buɗe motan, ban ce mata komai ba na zauna. Bayan mun je gidan Hakila wuraren ƙarfe 6 muka yi gidan Adda Umaima. Gaskiya gidajen amaren yayi kyau. Muna gidan Adda Umaima har wurin ƙarfe 9:30 tukun ango da abokan shi suka zo. Muna cikin ɗaki ne da bestie, Hammu Haidar ya kira ta akan mu fito. Haka muka fita, ko sallama ba mu yi da Adda ba. A mota sai hiransu suke kamar za su lashe kansu dan su. Har muka je Bauchi Club ya saya mana hanta. Bayan mun iso na bar su a motan suna sallama, ni kuma na ɗauki ledan naman na yi cikin gida. A falo na samu momi zaune da wasu daga cikin dangi suna ta hira. Gaishe su na yi sannan na wuce ɗakin bestie. Wanka na shiga tare da yin alwala. Ina fitowa na ga bestie ta haɗa mana ti, sannan ta buɗe ledan hantan ta fara ci. Tawal ne ɗaure a jikina, na zo na zauna ina mata masifan muna cin nama. Ko kula ni bata yi ba, ta ci gaba da cin naman tana ɗan wani dariyan iskanci. Muna gama ci na tashi na kuskure baki na, ko kula ta ban yi ba, na saka kayan bacci na na kwanta. Hamma Haidar ne ya kawo mana fam na School of Nursing muka cika. Sannan ya ce mana mu shirya, nan da 2 weeks za a yi interview. Yau gaba ɗaya gidan mu mun tashi da farin cikin samun aikin Hamma Walid da Hamma Khalil da yake kwamfuta suka karanta, dukkan su lecturing suka samu a Federal Poly Bauchi. Ranar da yamma sai ga anti ta zo, haka suka yi ta hira da ummi na kin shan maganin baffa har zuwa bayan isha'i tana gidanmu. Daga nan ta tashi bayan na shirya kayana ɗin tun jiya, ta ce min za ta zo mu tafi gidanta na yi hutu har sai na samu admission. Muna fita muka wuce gidan Gwaggon Bauchi. A can na ji Gwaggo tana gaya wa anti cewa, Fatima, kin ji ɗanki kan wai dole sai an je maganar neman auren shi, kuma dan fitina wai da wuri yake so a saka date. Dariya anti ta yi sannan ta ce, babu wani a baya Adda Aisha, shi ma baba gidan haka na ji yana ta damun baban shi akan aje a saka mishi rana. Yaran ne dai ba su da haƙuri, kawai ki bar shi aje a saka ɗin, babu komai. Fatima, na ga yaushe iyayen yarinyar nan suka yi biki har biyu, sannan ya zo da zancen a sake takura su. Gaskiya ya ɗan ƙara haƙuri ko makarantar ne ma ta fara. Dariya antin ta yi tana miƙewa tsaye ta ce, Adda ki bar shi za mu yi magana da shi, sannan muka yi sallama muka fita. Ranar Tuesday tun da asuba na tashi da ciwon mara kamar zan mutu, domin ni idan zan yi period kamar wata mai lebo. Ina kwance na ji baba yana cewa, anti mama ba lafiya, yanzu suka fita zuwa asibiti. Subhanallahi, jikin ne kuma ya sake tashi. Kawai ya ce yana duba wayan shi, ni dai ina kwance akan kujera ina jin su. Tun ya ce Zahra ba ta kiyaye ciwon ta, kullum zaki ganta tana ciye-ciyen kayan zaki. Ina mata magana amma da girman ta ba ta ji, ya ci gaba da neman wayan. Anti ce ta ce da su Abdullahi suka tafi ne. Daga mata kai yayi ya fara amsa wayan shi. Ina ji na gane da Hamma yake idan na ji ya tambaye shi ina mai fashin matan nan yake. Yana dariya ce, ka gaya mishi ya taho, uwar gidan shi da yake saya mata sweet ciwon ya tashi tana asibiti saboda rashin iya cefanen shi. Daga ganin haka anta ta fara masa dariya tana, babansu ina ga har da kishi kake yi da mai gidan namu. Bayan ya gama wayan ya dubi anti ya ce, me yasa an Fatima na ganta kwance? Kallo na ta yi sannan ta ce, wai cikin take ciwo, amma dai ta sha magani, yanzu babansu za mu iya dafa mata abinci aiko. Yana kallon ta ya ce, Allah ya miki albarka Fatima, ku dafa mata, idan ya so sai Abdullahi ya zo ya kai ku, ko kuma kawai ma ku je da kanku. Da rana anti da su gida da suka je duba mama, ni kuma na cewa anti ta bar ni sai za a je kaiwa abincin daren. Ni aka bari na mata abincin daren, tuwon acca da miyan kuɓewa na yi. Anti ta ɗauke wa muka tafi asibitin. A can muka samu su Abdullah da Hamma Umar da aka ce wurin magariba ya iso tare da matar shi, fuskar shi a haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Ashe da bi suke ta yi da Zainab akan ya ce ta kwana da mama, amma sai ta ce matar da ta gansu tare suka kwana mana, ita yaya za ta yi ta kwana a asibiti? Suna haka muka shiga ɗakin, duk shiru suka yi, babu mai cewa komai don duk zuciyarsu babu daɗi. Ita matar ita take yi wa mama abinci, gidanta babu nisa da gidansu. Ita ta ce ta bar yara ƙanana babu mai kwana da su, amma idan wuni ne babu komai za ta yi, amma a samu mai kwana, ita kuma da safe sai ta dawo. Mama kenan, yau ga ranar bakin halinki na kin dangi. Yau da a ce kina shiri da su, a ce garin Bauchi kaf da ya je cike da ƴan uwan baba a rasa mai kwana da ke, Allah ya sauwaka. Baba ne ya buɗe ƙofar suka shige tare da su Abdulrahman, gaishe shi suka yi. Yana kallon Hamma ya ce, yaya soja, an samu mai kwanan ne?
Hararan Zainab yayi sannan ya ce, "Baba, ga Zainab ai sai su kwana. Mama wa take da shi sama da Zainab? Shi yasa na taho da ita." Kuka kawai muka ji ta saka tana ta, "Ni kan baba ban iya kwanan asibiti ba, tsoro yake bani." Ko mu kallon ta ya tsaya yi ana mamakin ta. Su twins kuma banda hararan ta babu abin da suke yi. Hamma ko kallon ta bai yi ba. Baba ne ma cikin murmushi ya ce, "To ai babu komai soja, sai ka bar ta, ai su Abdullahi sai su kwana da ita." Anti ce ta ce, "Haba, yaya za a yi haka? Babu komai, tunda kun ci gobe Hajiya za ta iso, ni sai na kwana, tunda dama off nake yi, tunda dai kwana ɗaya ne, babu komai." Ta dubi baba ta ce, "Kai a ɗauko min kayan sallah na." Cike da farin ciki baba ya ce, "To an gode Fatima." Sannan ya kalli Hamma ya ce, "Ka mai da wife ɗinka gida da su Fatima. Idan ya so sai ka karɓo mu antinku abin da za ta buƙata ko." Ba tare da ya ce komai ba ya juya ya hanyar waje, mu ma muka bi shi ni da Muja, tunda an bar su gida da ma a gida. Anti ce ta biyo bayan mu tana ƙirga mun abin da zan ɗaukar mata da kuma abin da zan girka na breakfast na gida da kuma na asibiti. A can ɗakin kuma Abdullahi sarkin zuciya sai tsaki kawai yake ja. Baba ne ya kalle shi ya ce, "Mazaje, yaya aka yi ne?" "Babu wani abu ai, ka san yar masu kuɗi ne, bata saba irin wannan rayuwar ba," ya faɗa yana dariya. Ita ma kanta mamaran ta ɓace yake ɗin dai babu yadda ta iya ne. Muna isa bakin gate baba mai tsohon mama ta sauka tana godiyan kuɗin motar da Hamma ya bata na zuwa asibiti da safe, yana ƙara jaddada mata don Allah ta fito da wuri. Mu jima aka buɗe gate ya shiga da mu. Ina falo ina ta roƙon gida da ya miƙa Hamma kayan anti, sai iskanci yake yi min yana cewa, "Ka ji min yarinya, ke baki da kafa ne ko kuma kin raina ne?" Yana rufe baki Hamma yana shigowa falon. Hannu ya miƙa min ya karɓi kayan, sannan ya ce, "Da safe idan kin haɗa breakfast na gida ki bar shi duka a nan side ɗin, za mu shigo nan mu yi." Ba tare da ya jira ya ji mai zan ce ba kawai ya juya ya fita. Ni dai kallon shi kawai nake yi ina mamakin ikon shi, ga wani kamshi da ya bar mana a cikin falon. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode. Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Badariya, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim.